من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya sake nuna mana yammacin wannan rana ta Juma'a, a ranar 28 ga watan Safar na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 8, August kenan, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a cikin karatun littafin Soro min Hayati Sahaba, littafin da ke ba da labarin rayuwar sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare su. Allah maɗaukin sarki ya yarda da su, ya ƙara musu yarda. A satin da ya gabata mun gama karatun rayuwar babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ce ma Rabi'atu bin Ka'ab. Rabi'atu bin Ka'ab. Kuma mun ce kowa ya nazari daga cikin abin da muka karanta, wani darasi ne za mu iya ɗauka a cikin tarihin rayuwar nasa, wanda haka muke tafiyar da karatun. Duk sahabin da muka gama karatu a kansa, muna bi kuma sai mu ji me aka fahimta cikin rayuwar nasa da kuma labarin nasa da muka karanta, wanda zai zama su ne darussan da za mu iya koya a cikin karatun na rayuwar wannan sahabi. Ina fata an ɗan dudduba, eh? Ko ba duba ba? An ɗan duba? To, ina fata an duba. Yanzu abinda za mu yi shine ɗauka wannan darussa. Rabi'atu bin Ka'ab, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mun yi karatu sau biyu a cikinsa muka kammala, saboda haka yanzu za mu ji me aka fahimta, ko sai mun ɗan yi talqisi ne, sai mun ɗan bi sama-sama, ko kuma ya wadata kawai abin da muka karanta can baya, ba sai mun yi ba, ba sai an yi ba. Eh? Da ba a karanta ba kenan. Eh mana. Wanda ai yadda muka yi mun rabu akan cewa kowa ya je ya karanta, ta yadda yake ba sai mun tsaya ma mun sake wani talhisi ba. To amma dai din haka a gurguje. Na farko, Rabi'atu bin Ka'ab, abinda aka buɗe tarihinsa da shi shine cewa wato Rabi'a ya lizimci ibada domin ya samu dace da kasancewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna, kamar yadda ya samu dacen kasancewa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin sahabinsa, kuma a matsayin mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima a duniya. Shine aka buɗe labarinsa da shi. Kuma mun ji labarin cewa Rabi'a bin Ka'ab a lokacin da ya imani ya shiga zuciyarsa, ya kasance kud da kud tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har ya kai ga ya fara tunanin cewa me zai hana ya je ya gabatar da bukatarsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah zai amince ya zama mai masa hidima, ya zama koyaushe suna tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, yana masa hidima, duk abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake so shi kuma Rabi'a yana yi masa. To ya gabatar da wannan buƙata wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya karɓa, ya yarda cewa ya zama mashi khadimi wanda zai ta masa hidima yau da kullum. A yaren zamanin nan kila ka ce ko PA ko wani abu mai kama dai da haka. Saboda haka tun daga wannan lokacin ya zama shi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa rabuwa, musamman cikin da rana. To daga baya sai tunanin cewa kai, in ma ya je da daren ma, in ya je gida ma me zai yi? Saboda haka me zai hana ya zama cewa Yadda zai zama yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsawon yini, to da dare ma ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mana domin ya samu cikakken rabo na kasancewa ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Bayan banda haka, la'alla ya ce ko da wata buƙata za ta taso ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare, sai ya zama cewa ya zama ya biya ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wannan buƙata. To haka ya zama cewa in ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidansa, shi kuma zai zo bakin ƙofa ya zauna tsawon dare haka ba. Ku duba irin wannan sadaukar da kai da bayar da kai ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam domin masa hidima. To cikin abin da ya koya ko kuma ya rawaito mana cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tashi da daddare yayi sallah mai tsawo, wani lokaci ma zai dinga maimaita, zai dinga abin nan suratul Fatiha, ya dinga maimaita ta, ya dinga maimaita ta cikin dare, har ya zama cewa shi kansa ma har ya ji cewa ya gaji, har ya zama ya rabu da manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zama bacci ya rinjaye shi. To wani lokaci haka dai ya samu yake nan ya fahimci ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana tashi cikin dare yayi ta ibada. To ana haka kuma a sai aka ambatan cewa shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin al'adansa yana da ɗabi'an cewa duk wanda ya mashi wani abu na ƙwarai, duk wanda ya mashi wani abun kirki, to shi kuma sai ya maida mashi ninkin ba ninkin mafiyin wannan alkhairin. Sai ya maida mashi mafiyin wannan alkhairi da ya masa. Saboda haka kuma Rabi'a ya samu kansa a matsayin talaka, bai da komai, talaka ne shi fitik, saurayi ne, bai da iyali, bai da muhalli, bai da kuɗi. Saboda haka ma yana daga cikin waɗanda suke zama cikin masallaci waɗanda ake ce masu duyuful Islam, wato ana kiransu baƙi na musulunci. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi wata kyauta, da yake yana karɓan kyauta, to in ya ɗebi wani abu sai ya tura masu, sai ya ba su. In kuma sadaka aka kawo ga baki ɗaya, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya baiwa su waɗannan abun nan Ahlus sufa. To wata rana ana nan ana nan, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Rabi'a, ya ce ya roƙi wani abu, akwai yana da wata buƙata, ya roƙe shi duk abin da yake buƙata. Shikenan Rabi'a sai ya tunani, ya tunani, sai ya ce to a dan bashi lokaci. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to babu komai. Bayan ɗan lokaci da suka sake haɗuwa da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaye shi cewa to shin ka riga ka yi tunani? Ya ce eh yayi. Ce to da ya yi tunanin ya roƙi wani abu wanda yake na duniya, sai ya ga cewa kai ina ya zai roƙi wani abu, manzo sallallahu alaihi wasallam addu'an shi duk addu'an da ya karɓaɓɓiya ce, ya kau zai ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mai wani abu wanda yake mai ƙarewa, ga abun da yake mai dawwama. Sai ya ce to abin da yake buƙata, yana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi addu'a Allah ya sanya shi ya zama yadda yake tare da shi a duniya yana tare da shi a lahira haka a cikin gidan aljanna. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai akwai wani abu banda wannan? Ya ce a'a, ba komai in banda wannan, shine kawai abin da yake buƙata. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wane ne ya maka wasiya, wa ya baka shawara cewa ka roƙe ni in maka addu'an cewa Allah ya sa ka zan tare da ni a cikin gidan aljanna? Ya ce to, ya ce a'a, babu wanda ya mashi wasiya. Abinda dai ya yi tunani da farko, ya yi tunanin cewa ya roƙe shi wani abu na duniya. Kamar lokacin nan kun ga abin da muke cewa a irin matsayin Rabi'a wanda yake bai da komai, sannan gashi talaka, gashi matashi, ƙila zai buƙaci yin aure, zai buƙaci muhalli, zai buƙaci kaza, zai buƙaci kaza. Inda wani ne cikin mu yanzu aka ce mai me yake so, kaga na farko abin da zai ce mai, zai ce ya samu ba ma naira Najeriya ma kai zai ambata ba, daloli yawa masu nauyi, sa'annan ya samu gida misali ko a ce a Sokoro in Abuja ko a Maitama ko wani abu mai kama da haka. Sa'annan ya samu manya-manyan motoci, Duniya dai kawai dai ta zama cewa dai ta yi daɗi. Amma ga baki ɗaya Rabi'a ya kau da kai daga waɗannan abubuwan, ya roƙi kasancewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa masa ya kasance tare da shi a cikin gidan aljanna. As'aluka murafaqataka fil janna. Ina roƙon ka roƙa min Allah ya zama cewa ina tare da kai ko ma rakiya, in zama ɗan rakiyan ka tare da abin a cikin gidan aljanna. To shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi me? Ya ce idan a'inni ala nafsika bi katharati sujud. To idan kana son wannan bukatun ya zama cewa ta tabbata a kanka, to ka taimaka min, ka taimaka ma kanka ta hanyar me? Yawaita sujada, ma'ana yawaita sallah, tsare sallan farilla, sa'annan cikin dare ka zama kana tashi cikin dare kana yin salloli na bunnan na nafila. In kai haka nan za ka samu wannan buƙata za ta biya cikin ikon Allah. To shikenan wannan wasiya Rabi'a ya ɗauke ta. Don haka nan ya ci gaba da dagewa ƙwarai da gaske wajen ibada da kuma ci gaba da hidima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yadda yake yana son da ya samu tabbacin cewa yadda ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na farko a matsayin sahabi wanda daraja ce ta musamman, sannan na biyu a matsayin mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima, ko ka ce house boy ko wani abu mai kama da haka. To sa'an nan ya kasance kuma tare da shi a cikin gidan aljanna. Saboda haka nan yayi ɗamara, yayi ta ibada, yayi ta ibada. To bayan wannan, bayan haka ana nan ana nan sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Rabi'a, ah Rabi'a, ba za ka yi aure ba kuwa? Sai ya amsa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi bai san ya sa kanshi cikin wani abu wanda zai hana shi ɗawainiya da hidima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ƙari akan haka ya ce shi talaka ne fa, ba ya da komai, balle a ce ma ko sadaki ma bai da shi, balle ma a ce har ya iya yin aure. In kuma ya auren, da me zai ci da matan? In ya auren ma, ina zai zaunar da wannan da matar? Shikenan sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiru kawai, sai ya ƙyale shi. Can sun sake haɗuwa karo na biyu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake ce mashi, ala ta tazawwaju ya Rabi'a, shin ba za ka yi aure ba ya kai Rabi'a? Ha, to shikenan ya sake bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amsar da ya bashi a karo na farko, na cewa baya son ya shagaltu da wani abu wanda yake zai ɗauki hankalin shi daga yi ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Kuma dan banda haka kuma baya da sadaki, baya da kaza, baya da kaza. Bayan sun rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fara zargin kansa. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ma haka karo na ɗaya ka ce kaza, na biyu ma ka ce kaza, alhali kuma ya fi ka sanin abin da ya fi zama maslaha, ya fi dacewa da kai a duniyanka da kuma addininka? Saboda ka yi ga cewa kai lalle kam yayi kuskure. Ai manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi shi sanin cewa shi talaka ne, bai da komai, ya fi shi sanin cewa baya da muhalli, ya fi shi duk sanin wannan kuma, amma ya tambaye shi har sau ɗaya, ya tambaye shi karo na biyu. To daga nan ya ce in har ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake tambaye shi karo na uku, zai amsa cewa eh, yana kamsa yayi auren. To shikenan Allah ya taimaki Rabi'a, kuma karo na uku suka sake haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sake tambayansa, ala tatazawwaju ya Rabi'a, shin ba za ka yi aure ba ya Rabi'a? Sai ya ce ma Rabi'a, ya ce bala ya Rasulallah, walakin man yuzawwijuni wa ana kama ta'lam. Ya ce eh, ina so in ya na'am ya manzon Allah, amma a yadda ka san halin da nake ciki, wace ce za ta iya aure na? Ba ko sisi, ba muhalli, ba kaza, ba kaza. Eh, to tunda dai abin a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ce to shikenan, ba wani maganan wani dogon nema da wani kashe kuɗi da wani hayan riga da wani yaudara, kila ma har mota a haya, a yi ƙaryan cewa ana da wani international business, crude oil da wane ne, ga sunan dai yanda dai ake yi a zamani dai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, je ka, intalik ila Fulanin, ka je gidan wane. Wa qul lahum inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'murukum an tuzawwijuni fatatakum fulana. Ka ga masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ku ku aura min diyar ku wance. Kawai maganan kenan. Eh, wane mutum kai tsaye. To Rabi'a, wannan magana tana da nauyi, ba ko sisi ba kaza kaza ba ko ya ce tafi ataituhum ala istihya'in, ya tafi yana mai jin nauyi, yana jin kunya. In ya je me zai ce musu? Matan da aike ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. To kawai ya je ya faɗa, ya ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arsalani ilaikum lituzawwijuni fatatakum fulana. To gashi na zo, manzo sallallahu alaihi wasallam ya aiko ne ya ce ku aura man ɗiyarku wance. Kalu fulana, suka ce wance, suka ambaci sunanta. Ya ce na'am. Ku duba irin wani abu na sahabbai. Kaga tun da dai manzon Allah ya aiko shi, sun tabbatar da cewa na kirki ne. Kawai mai suka ce? Marhaban bi rasulillah wa marhaban bi rasuli rasulillah. Suka ce maraba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma maraba da masinjan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko ka, to shikenan. Yace wallahi la narji'u rasula rasulillahi illa bi hajati, ba za mu taba mayar da ma'aikin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam face mun biya masa bukatansa. Yawa, saboda haka nan kai tsaye kawai aka ɗaura aure. Eh, kaga ba ko kwabo ya samu mata. Saboda me? Martaba da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba yadda sahabbai suke girmama ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sanya koyaushe matsayin waɗannan bayan Allah mutum baya iya lissafa shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da ɗayan ku zai ciyar da girman dutsen Uhudu na zinari ya bayar da sadaka, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, ba zai iya kai mudu ko kuma rabin mudun da sahabi ya bayar sadaka ba. Saboda ga ikhlasin niyya, ga wahalar abin a wannan lokacin, gashi ba kawai duk komai nasu kawai falle ɗaya ne, babu wani abu cikin zuciyan in ba nufin Allah da manzansa ba sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kai tsaye kawai aka ɗaura mashi aure, ya zama ango cikin a yini ɗaya fa. Wanda yake wani zai shekara ɗaya yana neman aure, wani shekara 5 ma yana nema, da ƙarshe kuma a je a ba wani. Ko ba a haka? Ana yin haka. Allah ya sawaka. To shikenan sai je ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa mutanen nan fa sun gaskata shi kuma sun yi maraba da shi kuma sun ma ɗaura masa aure da ɗiyarsu. Saboda haka sai kuma ya tambaya, tunda ba ma maganan a sa sadaki ko ai wane ne, sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa min aina atihim bil mahar, to ta ina kuma zan samu sadaki? Ai shi ma wani abu ne ko, tunda ba a aure kyauta, ana aure da sadaki ko min kankanta sa dai. To shine har yanzu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mashi ya tafi wajen Buraida. Buraida shugaban kabilan su ne, Bani Aslam. Ya ce ka je ka gaya masa cewa su tara maka sadaki. Ya tafi ya gaya ma Rabi'a, take su ma suka haɗa sadaki suka bashi, ya je ya kai ma surukan shi, su ma suka karɓa, suka yi maraba, suka ce kai abu ne kuma gashi abu mai yawa kuma mai kyau, ma'ana sadakin kenan. Sannan ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa to ga abin da ya faru, cewa bai taba ganin mutane waɗanda yake masu karimci irin shi ba, sun ɗaura mai aure, sa'an nan kuma sun karɓi abin da ya kai masu na sadaki, duk da yake ba wani mai yawa ba ne ba. To sai magana ta uku kuma, to ina kuma abin walima? Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ka koma can wurin Buraida ɗin, ka je ka ce su haɗa ma kuɗin rago. Nan ma take Aka haɗa mu ya sai rago, babban rago, ya je ya kai yawa. To sannan sai kuma ina abincin walima kuma har yanzu, tunda ba komai fa abincin walima. Ya ce ya tafi gidan manzo sallallahu alaihi wajen Aisha, ya je ya gaya mata gashi manzo sallallahu alaihi ya aiko abinda suke da shi ga baki ɗaya gidan sa'i 7 na alkama ga baki ɗaya kakkaf ta ɗauka ta bashi. Ya je ya kai gidan surukan, suka ce to maganan sha'ir dai su za su sarrafa su yi abinci, amma rago ya tafi da shi can wajen mutanensa su yanka su soya. Aka tafi aka soya, aka yanka aka soya rago. Sa'an nan ya kira walima, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarci waliman, ya kira ya gayyaci har da manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya halarci wannan walima ta abun nan ta Buraida. Bayan haka sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya bashi gona domin ya zama cewa kuma an samu abinci. To nan kuma suna da iyaka da Abubakar Siddiq, na aka samu ɗan rashin fahimta har aka ce Abubakar ya gaya masa wata magana wacce yake ta ɓata masa rai, kuma ya buƙaci cewa Rabi'a ya mayar masa, ya maida masa irin wannan maganar domin ya zama cewa an yi balance. Rabi'a ya ce shi ba zai iya ba. Saboda haka kai tsaye sai Abubakar ya tafi kai ƙara, ya je kai ƙara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru tsakaninsu da Buraida, kuma ya ce ma Buraida ya nan Rabi'a ya ce mai ya rama, amma ya ƙi rama. Kaga fa shine wanda yake aka samu matsala ta ɓangaren shi, amma maimakon shi wanda aka yi malafin ya je ya kai, a'a shi wanda ya din shine ya je ya kai, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sasanta su, kada ya zama cewa akwai haƙƙin wani akan shi. To ya kama hanya zai tafi, sai dangin Rabi'a suka ga Abubakar zai tafi, sai suka ce, sai suka yi ƙungiya domin su mara ma ɗan uwansu baya, su je kai aka yi malaifi sa'an nan kai kuma za a je a kai ƙara, gashi gashi dai suna so su ba da wani support dai na ƴan uwantaka. Ya ce a'a, ya ce maza maza su koma, kar wannan bawan Allah a matsayin shi wanda yake dattijo na al'ummar musulmi ya ga cewa su sun mara mai baya ya fushi da shi, wannan kuma ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi da Rabi'a, wannan kuma ya sanya Allah ya fushi da Rabi'a, ya zama cewa ya halaka. Saboda haka ya ce maza maza su koma, kar ma su ya sake ma Abubakar ya juyo ya gansu domin su zo su mara mashi baya. Haka aka tafi dai aka mai da bayani gaba ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce haka ne Rabi'a? Ya ce eh. Ya ce to me ya faru? Ya ce na ce rama, an ya ce mai rama, na ce a'a. Ce to na'am, ni'ima, abinda kai yayi daidai, kada karama, amma abin da ya kamata ka ce Allah ya gafarta mu Abubakar. Saboda haka Buraida ya ce Allah ya gafarta mu Abubakar. Wannan ya sa Abubakar radiyallahu anhu ya fara hawaye yana cewa jazakallahu anni khairan ya Rabi'at ibn Ka'b, jazakallahu anni khairan ya Rabi'at ibn Ka'b. Wannan shine abin da muka karanta. Saboda haka yanzu an riga dai ba ma kula sab, amma dai faɗi komai dai. To yanzu wani darussa muka koya? Yawwa, yanzu kan babu uzuri. Yawwa sa ranka ne. Na'am.
Ai daidai wajen hidiman gidan manzo sallallahu alaihi wasallam.
To kusan dukkan su sun yi hidima ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas ka san tun yana ɗan shekara 10 ne aka ce ko mahaifiyarsa ta kai shi, ta ce ga yaranta tana so ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Haka ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har wannan tsawon abin nan tsawon zamani. So dukkan su sun zama masu yi ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, sun rabauta da irin wannan rabo a rayuwansu, radiyallahu anhu. Allah ya dada su gabaki ɗaya. Na'am.
Shi kuma Rabi'a ne abin da ya faru shi ne mai biyayya na ƙoli na soyayya manzo sallallahu alaihi wasallam da har ya kai gasa.
Na'am.
Darasin da za mu ɗauka shi ne soyayya ta manzo ya
Son ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da muka koya cikin wannan karatu na cewa Rabi'a Masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne na haƙiƙa, kamar yadda kowane sahabi yake, ta yadda yake ya ba da kanshi ga baki ɗaya wajen yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima. Kuma wannan irin hidima, hidima ce da ke sa mutum ya samu tsira a duniyarsa da lahiransa. Na'am. Na'am, bismillah.
Darasi, mun koyi darasin yana da haƙuri.
Yana
Haƙuri da juriya.
da haƙuri da juriya. Daga ina ka samu wannan?
Lokacin da Sayyidina Abubakar ya gaya mai magana, inda wani ne zai take girmansa sai ya mayar masa.
Sai ya rama.
To shi kuma sai ya ce ya rama, sai ya ce a'a, ba zan rama ba saboda girman Sayyidina Abubakar.
Yana da haƙuri da juriya da girmama na gaba, da girmama na gaba. Shi ya sanya ko da matsala kuka samu da dattijo wanda yake mai shekaru, to a girmama shi. Wancan satin mun faɗa, yana daga cikin abin da musulunci ya ƙarfafa ya zama cewa mutumin da ke da shekaru, dattijo, mutum ne mai matsayi a cikin al'umma. Kar mutum ya yarda ya zama cewa ya wulaƙanta dattijon. Kar ya yarda ya zama cewa zai iya taimakon mutum mai shekaru ya zama bai taimake shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ma ya ce alkhairu fi akabirikum, ko kuma albarakatu fi akabirikum. Albarka tana nan ga dattawan cikinku. Alkhairi yana nan ga dattawa cikinku. Amma yanzu kaga sai yaro ya tsaya ya ci mutuncin babba. Zaka ga babba ya ɗauko kaya, wani ma lokaci baban mutum ma babansa ne ma, amma ba abin da ya dame shi, yaro kawai sai ya kama hanya ya wuce. Ko ba mahaifinka ba ne ba, ka ga wani wanda yake dattijo mai shekaru da ɗan kaya a hannunsa, ka karɓa. In kuma wanda yake yana za a ɗora mai ne, ko a mota a sanya mai a boot, ko a ɗora mai a mashin, kai sauri ka ɗora mashi, zai ce yaro Allah maka albarka. Wannan ka samu albarka a rayuwanka. Kuma sannan ko kana zaune ne a wuri wanda yake kila ka samu wani wurin zama wanda yake amintacce, wurin taro kila misali ga kujeru na an jera, kai ka samu wuri kila ka je da wuri, sai ga wani babban dattijo ya zo, kar ka ce ai kai abin nan right ɗinka ne, ka tashi ka bashi wannan abin nan, zai ce yaro Allah ya ma albarka. Wani ma zai iya cewa kai ɗan gidan wane ne kam, bai san ka ba amma ya san mahaifinka, zai ce ka gaji alheri, ba mamaki in dai ɗan gidan wane ne. To amma za ka ce kai na ruwana da shi, me yasa bai zo da wuri ba? To alamun rashin albarka. Allah ya sauka. Na'am. Na'am.
Sai ya zama ko da yana buƙatar abin duniya, ya zama yana neman
Mutum ko yana buƙatar abin duniya ya zama yana neman na lahira. Ina ka samu wannan darasin?
Wurin da manzo Allah ya tambaye shi cewa
Ya roƙi buƙatansa. Yawwa. Wato ko mutum yana son abin duniya ya nemi kuma ya zama cewa yana neman lahira. Saboda kaga mu abin da Allah madaukin sarki ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa minan nas man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Daga cikin mutane inji Allah madaukin sarki akwai waɗanda yake kawai sun nace iyaka ka ba mu, ya Allah ka ba mu kuɗi, ka ba mu kuɗi, ka ba mu kuɗi, iyakar duniya kawai ake roƙo. Amma a lahira Allah ce ba su da wani rabo kwata-kwata. Sa'an nan ya ce akwai wani ɓangare na mutane kuma wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, wa fil akhirati hasana, a lahira ma ka ba mu kyakkyawa, qina azaban nar. Allah ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Haka ake son mutum musulmi ya zama cewa bai fuskanci duniya kawai ba, ya nemi duniya ya nemi lahira. Duniyar da ya nema ta taimaka mashi wajen neman mai wajen lahira. Idan kuɗi ya samu, ya sadaka, ya kyauta, ya ciyar, ya taimaka ma dangi, ya taimaka ma na kusa, ya taimaka ma na nesa. Kaga dukiyar ta taimaka mai wajen neman mai wajen neman lahira. Rabi'a duk cikin bukatu na duniya ga baki ɗaya bai ɗauka ba, ya ce kawai yana neman manzon Allah ya roƙa masa ya kasance tare da shi a cikin gidan aljanna.
Kuma ya masa, ya roƙa masa. Na'am. Na'am, bismillah.
Darasin da muka koya yana ɗaya daga cikin cewa mutum ya tsaya ya yi tunani kafin ya aiwatar da abu.
Yawwa, yana daga cikin babban darasi da muka koya cewa mutum ya tsaya ya yi tunani kafin aiwatar da abu. Kada mutum ya zama yana rushing. Kaga sai da Rabi'a ya zauna ya yi tunani mai kyau, me ya kamata mafificin abin da zai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'an nan Allah ya ɗora shi akan cewa ya roƙi manzon sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'an ya kasance tare da shi a cikin gidan aljanna. Saboda haka kar ka zama mutum mai gaugawa yanzu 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 nan, ka zama ka yi tunani cikin duk abin da ke gabanka kafin ka aikata shi. Wannan yana da kyau, darasi ne babba, musamman matasa akwai gaugawa. Wa kana al-insanu ajula, ko dan adam akwai gaugawa. A bari wani fada. Na'am.
Jajircewa akan ibada.
Jajircewa akan ibada, haka ne. Rabi'a ya jajirce ƙwarai da gaske akan ibada domin ya samu biyan bukatansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa me? Fa inni ala nafsika bi kathrati sujud. Ka yawaita sallah matukan kana son ka samu me? Ka samu wannan bukatan da kake nema. Na'am.
Muhimmancin zama da mutane na gari da kuma amfani da dama.
Muhimmancin zama da mutane na gari da kuma amfani da damar da mutum ya samu. Ina ka samu wannan?
Kasancewarsa yana da kusanci da manzo sosai, hakan ya sa ya samu nutsuwa da tsari a rayuwarsa da kuma dama da aka ba shi na farko na wajen aure da na biyu ya kubuce kaga da
Da an samu matsala. Yawwa, kasancewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga idan mutum ya zama cewa yana tare da mutanen kirki, ya ƙoƙari ya zama cewa ya fa'idantu da alkhairinsu. Kana tare da mutumin kirki, kai ƙoƙari ka koyi ɗabi'unsa da halayensa na girma, na karimci, na taimako, na tausayi, na riƙon amana, na kaza, to mutum ya samu riba. Sannan damar da mutum ya samu kada ya bari ta kubuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bijirar masa cewa ba za ka yi aure ba. Karan farko ga amsar da ya bayar, karo na biyu ga amsar da ya bayar. Allah ya kawo ilhama ya ce kai, manzo Allah fa ya fi ka sanin fa abin da ke maslaha a gare ka. Saboda haka nan a karo na uku ya ce me yana so haka ne. Na'am. Sai me wani yawa, bismillah.
Mun koyi darasi idan mutum yana da girma, har girman kai ya hana shi ziyartar ko kuma amsa gayyatar ƙasa da shi.
Na'am. Yawa, idan mutum babba ne ya zama yana da matsayi amma ya zama mai tawazu, mai kankan da kai. Duba dai a duniya gabaki ɗaya babu wanda ya kai matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu wani ka ɗauka ka ce misali house boy ne nashi ya gayyace shi walima, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je, ba ma haka ba ma duk shi ya tsara masa auren gabaki ɗaya. Hannan muka ba da misalin cewa za ka samu mutane wanda yake suna da ko direba ko house boy ko wane ne, amma babu mu'amala kyakkyawa saboda toshewar basira. Za ka iske waɗannan mutanen da mutum ya rena kusan da rayuwan shi da ta iyalinsa kusan tana hannunsu, suna ƙulla mutum wani makirci, shikenan sai ya shiga cikin bala'i. Ba na baku labarin wani direba ba, ku gan shi bai kula ba abin da ya damu da shi, ya ba shi ko kuɗin abinci in za su yi tafiya mai nisa ba abin da ya damu. In tsayawa aka yi ogan zai ci abinci lafiyayye, amma shi kau ya ƙyale shi. Direban ya ce zai maganin ogan nan kau. Ana cikin hanya, ana kan hanya, ana kwarara gudu, sai ce oga ga hanya ta rabu biyu, dama zan bi ko hagu zan bi, kuma ga gada nan wurin, kuma ba wata gada. Oga ya ce ya ga cewa direba zai halaka shi, yunwa ta sa direba yana ganin hanya tana rabuwa, ya ce kai kai dakata. To kaga ire-iren waɗannan mutane da mutum ke tare da shi, da kuku, da mai gadi, Da house boy ko house girl, waɗannan mutanen suna da muhimmanci a rayuwar mutum. Amma da yawa za ka iske cewa matar gida yadda take gallaza ma house girl, yadda take gallaza ma abun nan, ko mai gadi, ko abinci ba a bashi a ce ana biyan shi, ana biyan shi albashi. Kuma in ka bincika nawa ake biyan shi albashin, kila 20,000 ne ko 30,000, amma baya da abinci a gidan. Ko ka ku ci abinci, ya ga an fi yaron ku ya fito da kaji, ya kaza, kafan kaza yana ci. Abincin a ci ana zubarwa a bola. Duk wanda ya wannan baya da basira, kuma baya da ɗabi'a kyakkyawa, kuma baya da ƙanƙan da kai. Duk girman ka ya zama cewa irin waɗannan mutanen kana girmama su. In ma ba ka da lokaci, ya zama cewa ka wakilta ko iyalinka ko wani ɗanka ya je ya wakilce ka a wurin. Amma ba ya zama cewa a'a kawai sai inda za ka je kai neman suna, ko inda za a je kai ma a baka wani abu nan ne za ka yi. Amma ire-iren waɗannan mutanen waɗanda yake ana ɗaukan su a matsayin waɗanda ba su da matsayi, ba ruwanka da su. Wannan mummunan ɗabi'a ce. Saboda haka mu koyi tawadu'u daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da girmama na ƙasa da kai, saboda su ma mutane ne. Kuma girmama su shi ma girmama a wannan, kai ma za ka samu girma a wajen Allah. Duk mai rauni, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa me? Yake cewa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ai Allah yana taimakon ku ne kuma yana azurta ku ne saboda masu rauni a cikin ku. Waɗannan talakawan da ake gani ana rena su, wallahi suna da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kada a wulaƙanta su. A sanadiyyan su Allah madaukin sarki yake azurta mutane. A sanadiyyan su Allah Tabaraka wa ta'ala yake taimakon su kansu masu ƙarfin ko kuma masu matsayin. Amma in aka wulaƙanta su, aka tozartar da su, to shi Allah ya ɗauke su da muhimmanci, ya ɗauke su da matsayi. A Qur'ani ba Allah ya ce wala tadrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Lokacin da manya-manya masu faɗa a ji na Quraisha suka ce su ba za su zo su yi imani ba sai waɗannan talakawan sun bar wannan wurin. Allah madaukin sarki ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam kada ya kore su. Mutane ne masu matsayi. Saboda haka wannan babban darasi ne gaskiya wanda yake ya kamata a ce mun koya, kuma ya zama mun riƙe shi kuma mun koyar da iyalanmu, domin ya zama mutum ya zama mutumin kirki, ba wai sai inda zai je ya nemi suna ko kuma inda ya san in ya je can za a bashi, sa'an nan ne zai ta karkarwa ya tafi. Na'am.
Mutum ya zama yana ibada cikin dare.
Mutum ya zama yana ibada cikin dare, tsara nafiloli. Bayan farilla mutum ya zama yana ƙarawa da aikin nafila. Kada ya zama cewa mutum ya shafe dare da bacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya zama aminna sakhabun fil aswaq, jifatun bil layl wa himarun fil aswaq. Mutum ya zama kamar wani jaki da rana, da dare kuma kamar gawa. In ya fara bacci kawai sai gurnani kawai shikenan, har sai da kyar za a yi tada shi sallah asuba, ga wanda ma ake tada. Wani ma matan shi bata isa ba, ta isa ma ta je ta tada shi cewa ana kiran sallan asuba, ta shiga cikin tashin hankali, bata isa ba. Saboda haka ya zama cewa da rana hargowa, sa'an nan dare kuma gawa, baya da amfani. To ka zama wanda yake ka tsare sallan farilla, sa'an nan ayyuka na farilla, sa'an nan kuma ka ƙara da nafiloli. Hadisi ya tabbata ma'aikin Allah, hadithul qudsi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la yazalu abdi yataqarrabu ilayya, a'a, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai. Ba abin da bawa zai yi wanda yake zai zo mu kusa da ni kamar yin abin da na farlanta masa. Amma tare da haka bawa zai ta kasancewa yana kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala bin nawafil, ta hanyar ayyuka na nafila ce, hatta uhibbahu, har ya zama cewa daga cikin waɗanda Allah madaukin sarki yake ƙaunarsu, yake son su. Allah ce idan ya zama cewa ya so bawa, sai ya zama ganinsa da yake gani da shi, idansa, abin nan, kunnensa da yake ji da shi, kafansa da yake tafiya da shi, hannunsa da yake kamu da shi.
Ya ce wala in sa'alani la'utiyanna, ya ce wallahi da zai tambaye ni wani abu tabbas sai na bashi. Wala in ista'azani la'u'idhannahu, in kuma zai roƙe ni tsari daga wani abu na sharri, wallahi la'u'idhannahu, sai na tsare shi daga wannan sharri. Albarkan mai ka tsara farilla, sa'an nan kuma ka ƙara nafila, kana zakka, kila mai dukiya ne, sannan kuma kana sadaka, kana taimakon mutane, ka tsara sallah ta farilla, sa'an nan kana nafiloli cikin dare, ka tsara azumi na farilla, sa'an nan kana nafiloli na azumi, Alhamis, Litinin, ayyamul bidi da sauransu dai gaba irin wannan. So nafiloli suna taimakawa mutum wajen abin da zaka ce kuma misali continuous assessment. Kaga idan mutum ɗalibi ne, ya san muhimmancin attendance, ya san muhimmancin assignment, ya san muhimmancin kaza, saboda lecturer zai bashi maki kaza a attendance, za a bashi maki kaza a assignment, za a bashi maki kaza, sa'an nan jarabawa tana da percentage kaza. In ya zama cewa shi kawai jarabawa yake, ai ita ce ta farilla ko, ba attendance, ba assignment, ba zai haye ba, faɗuwa zai. To Allah kiyaye. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ya zama cewa an tsare abin nan nafila. Kuma wani muhimmancin na nafila, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, za a zo da bawa a auna ayyukansa, sai a samu matsala, a samu tangarɗa, musamman da ya kaga yadda abubuwa, yadda rayuwa take yanzu, matsaloli na ayyukan akwai matsala. Sallan ma kana yi kana tunanin motan kama babu mai, ina ma za ka samu mai, ka sa na 5,000 jiya, ka je wuri kaza, yanzu haka a reserve take, ya za ka yi ka koma gida? Kila kuma baka da motan, amma kuɗin mota yayi yawa, ko ina za ka samu lift? Shedan ya dinga sako maka irin waɗannan matsalolin. In ma bai kama matsalar abinci ba, baka da abinci a gida, sannan kuma salaran ka gabaki ɗaya idan aka biya ka, ina jin 1,000 kawai zai rage maka saboda bashi, ka biya wancan, ka biya wancan, ka biya wancan. To irin wannan an zo an auna ayyukan bawa, an samu tangarɗa, sai Allah maɗaukin sarki ya ce ku duba cikin account ɗin bawa na, akwai wani abu wanda yake da shi na abin nan na nafila. Sai aka duba aka ga cewa mutum ya tashi da dare kan yi nafiloli, yana azumi, yana yin ɗan sadaka ko da gwargwado. Sai a ce to a ɗebo wannan addu'a a je a bashi sallah a karɓa, sannan duk sauran ayyukan ma a runtsa ido duk a karɓa. Amma sallar ta farilla ba ta yi kyau ba, babu nafila, ina magana? An shiga damuwa, an shiga matsala. Allah ya sawaka. Na'am. Alaikum salam.
Mutum ya zama in an mai alheri ya so ya ninka.
Yawwa, in amma mutum alheri, shi ma yayi alheri kwatankwacin wannan. A inda kuma ba za ka iya ba, wanda yake shugabanka ne, yana da matsayi babba, mai dukiya ne, kai ba za ka iya ɗaukar wani kuɗi 100,000 ko dubu ko miliyan 1 ko abin da ya kama da haka nan ka bashi, ko ƙila mota ma ya baka, ko gida ma ya saya maka, ko aure ma. Haka yanzu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Rabi'a, ya mai aure, ya bashi sadaki, ya bashi abin walima, ya wane ne, kuma ya halarci auren shi. Mai Rabi'a zai yi wanda zai saka manzo sallallahu alaihi wasallam? To babu. To idan mutum an kai masa alheri, to ya ƙoƙari. A hadisi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, wanda duk ya maku wani abu na alkhairi, to ku mashi mukafa'a. Ma'ana kuma me ake cewa mukafa'a? Compensation ko kuma me Hausan ne kan mukafa'a? Ya zama cewa dai mutum an yi mutum alheri, shi ma ya mayar da kwatankwacin shi, yau ku mashi sakayya. To amma idan ya zama cewa baka da abin da za ka yi mutum sakayya da shi, fad'u lahu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku masa addu'a. Ba abin da ya kai wannan a matsayin mukafa'a. Saboda haka nan ka zama in an yi maka alkhairi sai kai godiya, ka ce Allah saka da alkhairi, Allah ya ji kai mahaifa, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Shi wanda ya maka duk matsayinsa zai ji cewa shi ma ya ji daɗi, ga wani yana ma mahaifansa addu'a shekara kaza su rasu, ko kuma yana cewa Allah ya mai iyalan shi albarka. Duka wannan kaga kai ma kayi irin naka a matsayin A naka matsayin. Ina ganin lokaci yayi ko? To a gurguje wasu daga cikin darussan waɗanda yake ba a faɗa ba, daga ciki shine cewa wanda yake son aljanna to ya me yayi aiki. Ba a samun aljanna a kwance. Kaga Rabi'a da ya ce yana son kasancewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna, sai ya ce me idan fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud, sai kai aiki. Illal ladzina amanu wa amilus salihat. Amma mutum bai aiki bai tsaye ta tamanni, yana ganin cewa a to tunda shine ai zai samu kaza, zai samu kaza. No, ba haka ba. Sai mutum yayi aiki, aikin da kai aiki tsarkakakke kyakkyawa, to wannan aikin ko bai da yawa shi Allah zai sanya ma albarka, sai ya karɓe shi, sai ya ɗaukaka darajanka, sai ya baka aljanna. Sadaukar da kai domin manzon sallallahu alaihi wasallam hidima, ƙoƙarin ibada irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, biyan aikin alkhairi da mafiyinsa, mun faɗi wannan, fifita abin da ke dawwama fiye da abin da ke ƙarewa, ma'ana na duniya kamar yadda muka gani a Rabi'a. Sannan tasirin sallah wajen samun biyan buƙata. In mutum ya riƙe sallah yana roƙon Allah maɗaukin sarki duk wata buƙatansa, to Allah maɗaukin sarki kuwa zai biya masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance aka ce idza hazabahu amrun afza ila salat. Idan wani abu ya dami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga cikin wata damuwa, gaugawa yake kawai ya shiga sallah. Saboda haka nan duk wata damuwa da kake da ita, wallahi ka shiga sallah, ka yi alwala, ka yi nafila, ka roƙi Allah maɗaukin sarki, wallahi za ka ga cewa Allah ya yi maka wannan. Amma sai ka ga cewa mutum na cikin babbar damuwa ya rasa inda zai sanya kanshi, sai damuwan ta ƙaru. Idan mashayi ne ma ya je ya ƙara dagula kanshi, ya je ya sha. In mai shan taba ne ya ƙara zafafa ƙwaƙwalwan tashi, ya ƙara rikicewa. Kana da sallah, kana musulmi, kana da shirya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ka shiga cikin irin wannan abin nan, irin wannan yanayi, to bai yi ba. Sa'annan taimakon mabukata, mun gani a yadda aka taimakewa, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake taimaka ma Ahlus suffa, yake ba su idan an kawo mashi kyauta ya ba su, ya ɗiba ya ba su, in an kawo mashi sadaka ga baki ɗaya ya ba su. Yana da kyau ya zama cewa mutum yana cikin taimaka ma mabukata gwargwadon iyakar iyawansa. Sa'annan akwai ladabi wajen amsa wa manzo sallallahu alaihi wasallam, labbaika wa sa'adaik. Saboda haka idan babba ya kira ka, sai ka amsa kyakkyawar amsa. Inda in bature da turanci sai ka ce yasa, ka amsa da girmamawa. Ko mahaifin mutum ya kira sa ko mahaifiya, kaga ko a Hausa ai akwai amsawa iri-iri ko? Ibrahim, eh, alal misali, aga ba ladabi. Amma an ce Ibrahim, ka ce na'am mama, ko kuma na'am baba, ai za kai ma kanka kai za ka fi jin daɗi. Ita ma maman naka ko mahaifin naka za su ji daɗi. Amma wani lokaci wani ma aka kira shi, kai ni an dame ni, ni kaɗai aka gani. Haka ba duk waɗannan abubuwan masu faruwa ne. Shi kaɗai aka gani, shi kaɗai za a yi ta aike. Baka san cewa alkhairi ba ne ba ma ka biya ma mahaifinka ko mahaifiyanka buƙata, har ma a kira ka a ce yi kaza. To daga nan kuma to abubuwan dai ga su nan. Daga ƙarshe, tantance kirkin mutum kafin ya zama cewa ka ba da recommendation a kansa dangane da aure. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Rabi'a, saboda haka nan ya san Rabi'a, ya san cewa na ƙwarai ne. Inda ba na ƙwarai ba ne ba, manzon sallallahu alaihi wasallam ba zai aike shi ya ce a bashi ɗaya ba. Saboda haka ko yanzu wani ya zo zai sa ka gaba, ka je ka nema mai aure, in ka san cewa ba na ƙwarai ba ne ba, kar ka je ka ce wane ya aiko ka yana son ɗiyar ku. A'a, tunda dai ka san ba na ƙwarai ba ne ba, sai ka ce to ya je ya gyara ayyukansa. Ka san baya sallah, amma ka je ka nema mashi, an ga mutuncinka saboda an san ka unguwa, an san ka matsayin mutumin kirki. Ko kuma ka san cewa yana shaye-shaye, ko dan irin zamanin nan, ko a ce dan yahoo yahoo, ko ce dan yahoo ne, da yahoo zai je ya ciyar da ita, rana ta ɓaci kuma zo a kama shi a dan shi kurkuku, ya barta da wahala. Saboda haka Abin nan yi ma mutum jagora ga aure sai wanda ka tantance kasancewa mutumin wannan mutumin ƙwarai ne. Don mun koyi wannan a cikin waɗannan abin nan karatu da muka yi. Ina ga darussan dai suna da yawa, kamar da muke cewa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga cewa duk wanda ka ɗauka ka ɗauki labarin sai ka ce kamar shine mahaifi kowa, saboda mutane ne da Allah maɗaukin sarki ya zaɓe su, ya ɗaukaka su, ya tsarkake su, ya fifita su. Saboda haka nan sai dai kai ta masu addu'a radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, kuma da fatan mu ma mu koyi da abin da suka yi. Sa'annan kuma mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya mana alfarma da zama tare da su a cikin gidan aljanna. Ina ganin za mu dakata insha Allah, sai sati na gaba za mu shiga cikin wani karatu a cikin wani sahabi insha Allah. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan sa, inda muka yi kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah sanya wannan zama da muka yi zama daga cikin guzurinmu na shiga aljanna. Allah ya dada mu gabaki ɗaya, ya yi mana dukkan damuwa. Allah ya ji kan mahaifanmu, ya mana albarka da mu da zuriyarmu, ya yalwata mana arzikinmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da imani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.